Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa. Murmushin da bata niyya ba ta ce, "Ni dai sai an jima, har mun gama lectures ɗin." Safiya ta ce, "Dan Allah in ya je apartment ɗin nakin an jima ki kira ni ki gaya min. Ko goyo Aslam ne sai in yi in taho. Kin ga ba daɗi a ce ban masa sanin da zuwa ba har zuwa yanzu." Khalisat ta dake dan ba ta son ta yi dariya ta ce, "Sai mun yi magana Sofi, sai an jima." Safiya ta ce, "Ki dalla ba cewa zan yi ina son sa ba. Kowa ya san housemate ai naki ne. Duk wanda ya ce zai muku shishigi ma ai sai dai ya mutu. Ilan ma har ya tambaye baba auren ki, baba ma ya ba sa ba mu sani ba." Buɗe baki Khalisat ta yi da ɗan mamaki. Dan bata taɓa tsammanin jin hakan daga Safiya ba. Safiya ta yi dariya ta ce, "Ato, mu ba mu ki gobe a ɗora auren ba ma wallahi. Ustaz AJ sai ya ba da sadakin yayansa. Shi kuma housemate kawai tare a nan apartment ɗin naki. AJ da Salim su raka sa. In kayan mata ne sai in ɗibo miki na Sarayya. Dan a kicin ma take jera su dan in gani. Gana musgo ɗinsa ake aiko mata daga gida. Kin ga kawai sai in ɗibo miki, kina da gwangwanin madara da yogurt abinki. Yanda dai zaki dawo babu bambanci da wacce bata taɓa aure ba." Khalisat bata san sanda ta katse wayarta ba ta kife a kafarta, kamar wacce ta ji wani mugun abu daga bakin Safiya. Ta fi minti 10 a zaune a yanda take, kamar an dasa ta. Ta ji wayar hannunta ta fara vibrating. A hankali ta juya wayar daga nan ba housemate. Da fara ta kasa daga kiran nasa, sai da ta ga ya kusa katsewa sannan ta yi picking, ta kai kunne. Ta yi shiru kamar munafuka. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kin gama, Halisa?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay, ina jiran ki." A hankali ta ce, "To." Sannan ta katse wayar ta mai cikin jaka, ta miƙe ta fara tafiya zuwa inda za ta same sa. Har ta shiga motarsa ba ta yadda ta haɗa ido da shi ba. Shi dai kallon ta kawai yake. Bayan ta kulle mota a hankali ta ce, "Ina yini?" A hankali ya ce, "Lafiya lau Halisa. Ya lectures ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Friend ɗinki ta tafi ne ita?" Khalisat ta girgiza masa kai. Ta ce, "Ba ta zo school ba yau. Matar brother ɗin ta ce ba ta da lafiya." Ya ce, "Allah ya ba ta lafiya." Daga haka ya fara driving zuwa gidanta. Sai da sau kusa apartment ɗin nata ya kalle ta, yana magana a hankali ya ce, "Za mu iya fita dinner da ke in anjima, housemate?" Sai a sannan Khalisat ta ɗan kalle sa, suna haɗa ido ta sauke idanta a hankali ta ce, "Alright." Yi mata murmushi ya ci gaba da driving ɗinsa. Yana parking gaban apartment ɗinta ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Thank you so much." Yana kallon ta ce, "You are welcome, housemate." Ta buɗe motar ta sauka sannan ta ɗan kalle sa suka haɗa ido. Murmushi ta yi ta ɗaga masa hannu sannan ta juya ta nufi apartment ɗinta. Shi dai bi ta da kallo har ta shiga. Tun da Kalisa ta ga ƙarfe 7 na yamma sai ta shiga damuwa. Ta rasa dalilin da yanzu kuma take jin nauyin housemate ɗin nata sosai. Duk da ba yau ta saba fita dinner da shi ba, amma yau gaba ɗaya sai take jin wani nauyi na musamman. Har lokacin kuma bata shirya ba, tana dai zaune saman dadduma bayan ta yi sallah ƙarfe 7 da minti 10 kiransa ya shigo wayarta. Ta ja wayar a hankali ta yi picking ta kai kunne, ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina hanya Halisa." A hankali ta ce, "Okay, Allah ya kawo ka lafiya." Sai bayan da ta ajiye wayar ta miƙe ta fara duba kayan da za ta saka. Har ya iso apartment ɗin nata bayan kusan minti 15 bata gama shiryawa ba, sai da ya ƙara jiranta na kusan mintuna 10 sannan ta fito. Ta gansa tsaye jikin motarsa ya rungume hannu yana jiranta. Sauke idon da ta yi har ta ƙaraso inda yake tsaye. Ya yi mata murmushi yana kallon ta. Ya buɗe mata front seat. Ita dai ta ƙi yadda su haɗa ido, ta shiga motar. Yana kallon ta ya ce, "Housemate." Sai a sannan ta daga idanuwan da ta kalle sa kamar mai raɗa ya ce, "Kin yi kyau." Rufe fuskar ta da gyalanta tana murmushi. Ya kulle motar ya zagaye shiga driver's seat. Shiru ba wanda ya ce wa kowa komai. Tunanin da take yi daban a ranta shi ma haka. Bayan sun isa wajen cin abincin, bayan ya jawo mata gurin zama ta fara zama, sannan shi ma ya zauna a ɗaya ɓangaren. Ya ɗau menu ɗin eatery ɗin yana miƙa mata yana kallon ta. Ta soke idonta ta ce, "Duk abin da kai oda ya yi." Ya ce, "Kin tabbata? Ki da ba kya son abincin Turawa? Ni kuma na fi son sama." Murmushi dai ta ce, "Zan koyi ci." A hankali ce, "Da gaske?" Ita dai bata ce komai ba kuma bata kalle sa ba. Yi musu oda ɗin abincin irin wanda ya san za ta iya ci. Bayan an kawo abincin, ta ɗau lemonade ɗin da tana sipping a hankali. Kamar an ce ta ɗaga kai ta ga kallon ta yake. Murmushi yayi ya ɗau nasa lemonade ɗin yana sha, ya ce, "Na ga kin yi kyau ne sosai." Khalisat ta kasa kallon sa da ce, "Kai ma haka." Ya ce, "Ni da baki kalle ni ba ta yaya kika san haka?" Ta murmushi ta ɗaga idanuwanta tana kallon sa. Kashe mata ido yayi a hankali. Ta ɓoye fuskarta tana dariya a hankali. A haka suka fara cin abincin amma ta kasa sakin jiki ta ci. Shi kuma sai ya tsallake nasa abincin ya ɗauki na gabanta. Ta tallafa kuncin da ta ce, "Ko an haɗa maka duka ne?"
Ya ce, "Ke ma za ki iya ɗaukan wanda kika ga yayi miki a nawa ai. Shine sharing ɗin." Ta wani kalle sa, sannan ta ci gaba da cin abincinta a hankali. Hatta mance rabon da ta ji ta cikin farin ciki irin haka. Gani ta yi exchanging abincinsa da nata. Ta daga idanuwanta ta kalle sa, bata dai ce komai ba, ta yi murmushi. Ya buɗe ido ya ce, "Na ji naki yafi daɗi ne." Yana fara cin nata, sai ta ga ya miƙe ya dawo kusa da ita ya zauna da abincin yana kallon ta. Ya ce, "Zan fi ganin abincin ta nan." Kalisa dai kallonsa kawai take, dan gaba ɗaya kamshin turarensa ya cika ta. Ya buɗe pizza da ke kan tebul ɗin. Kawai gani ta ya ɗau slice ɗaya ya kai mata baki, yana kallon ta babu ko kiftawa, ya ce, "Karɓi." Kasa kallon cikin idonsa ta yi. Lokaci ɗaya kuma ta ji wani shock da abin da ya yi. Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Karɓi mana, Halisa." A hankali ta buɗe bakinta ya bata pizza. Duk wani abu da ya ga ta ƙi ci sai ya ɗauka ya kai mata baki. Gaba ɗaya kunya ta rufe ta. Daga ƙarshe ta girgiza masa kai cikin sanyin murya ta ce, "Na ƙoshi." Yana kallon ta ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai, ta ɗau lemonade ɗinta tana sha. Shi dai kallon ta kawai yake yi. Ta miƙa masa sauran lemonade ɗin, don shi ya shanye nasa. Ya murmushi ya amsa, ya yi sipping kaɗan, ya ajiye sauran. Bayan wani ɗan lokaci ya ce, "Ina son za mu yi wata magana da ke, housemate. Wani abu da yake damuna, maybe za ki bani shawara." Kalisa ta kalle su a hankali ta ce, "Okay." Amma haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa. A hankali ya fara magana ya ce, "Kin san ni kaɗai ne a gurin iyayena ko?" Kalisa ta yi shiru tana kallon sa don bata san da haka ba. Yi murmushi ya ce, "Eh, mahaifina ya rasu kafin a haife ni." Sosai jikin Kalisa ta yi sanyi tana kallon sa. Ya ci gaba ya ce, "Mahaifin Junaid ƙanin mahaifina ne. Kuma shi ya gaji sarauta bayan mahaifina ya rasu, wanda a lokacin shi ne sarki." Kalisa ta sauke idanunta cikin sanyin murya ta ce, "Allah Ubangiji ya masa rahama ya gafarta masa." Je ya ce, "Amin." Kusan tare aka rene mu da AJ, dan mami na bata yadda ta banni gaba ɗaya ba. So lokaci lokaci nake zuwa masarautar, wani lokaci in yi hutu a can. AJ ya rasa mahaifiyarsa lokacin bai wuce ɗan shekaru 3 ba. Kalisa ta dinga kallon Je ta kasa cewa komai. Je ya ɗan yi murmushi ya ce, "Eh, duk da ba abu ne mai sauƙi a gare sa ba, amma alhamdulillah a madadinsa." A hankali Kalisa ta ce, "Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta." Je ya ce, "Amin. So yanzu kin san me yake faruwa, housemate?" Kalisa ta girgiza masa kai. Ya ce, "Akwai wata cousin sister ɗita Hadiya." So sai gaban Kalisa ta faɗi, don tsafta haddace sunan a zuciyarta. Saura kaɗan ta ce masa ma ba ta son zancen, amma ta take zuciyarta, tunda shawara ya ce yake son ta basa. Dan farin cikin da take ciki na wannan moment ɗin, ta ji ya fara disashewa a hankali. Jiya ɗan yi shiru. Sai kuma ya ɗaga ya kalle ta tare da a cikin ido ya ce, "A gida ake son a haɗa mu aure da ita. Mami na, mom ɗinta, yar mahaifina. In fact, duk family members ya kai ya kawo har sun kai magana gaban mai martaba yanzu. Kin san mata idan suna son abu." Da fari AJ aka so a haɗa ta da shi, amma ya bijire ya ƙi yadda. Kalisa ta soke idan da bata ce komai ba. A hankali yana kallon ta ya ce, "Ina ga duk wannan bayanin ba shine mafi muhimmanci ba, Halisa. Kawai a taƙaice, ni ma ina son bijire nan ba da jimawa ba saboda wani dalili da ni kaɗai na bawa kaina sani. Amma ban san ta ina zan fara ba, Halisa. Ban san ya za su ɗauki lamarin ba. Amma a ƙasan zuciyata bana jin mami na za ta tilasta ni akan abin da bana so. Ko da yaushe tana son ganin farin ciki na da nutsuwata. Na san ba za ta min dole ba." Kalisa ta yi shiru don bata ma san me za ta ce ba. Amma jikinta kam yayi sanyi sosai ba kaɗan ba. Jita ya kamo hannun da murya can ƙasa ya ce, "Kin yi shiru, housemate, ki ce wani abu mana." Kasa kallonsa ta yi. Idanta akan hannunsa da ke nata, tana jin bugun zuciyarta yana ƙaruwa. A hankali ta zame hannunta daga nasa, tana murmushin ƙarfin hali. Cikin sanyi murya ta ce, "Amma baka tunanin hakan da zaka yi zai iya jawo issue a family ɗin naku?" Ji ce, "Ban damu ba. In dai har mami na tana goyon bayana, ban damu da ko me za a ce ba. Idan na garan mami ya ɓace da shawarar da na yanke, shine kaɗai hankali na zai tashi. Saboda ina son mahaifiyata sosai." Har lokacin Kalisa ta kasa kallon idansa, bayan wasu 'yan sakanni a hankali ta ce, "Menene ya haddasa canjin ra'ayin da kake ƙoƙarin yi kwatsam? Bayan a farko ka riga ka nuna masa kan amince da aurenta." Je ya ɗan yi murmushi yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Kalli ido na, Halisa." Kalisa ji ta kamar ta narke a wajen saboda yadda muryarsa ta shige ta. Gaba ɗaya ta kasa kallonsa. A ƙasan makoshi ya ce, "Ki kalle ni mana, Halisa." Da kyar ta ƙarfin halin ɗaga manyan idanun da ta saka a cikin nasa. Tun kan je ya ce komai Kalisa ta kasa ci gaba da kallonsa, ta sunkuyar da kanta, tana jin kamar ta nutse a wajen. Bata taɓa jin tana kunyarsa ba kamar wannan lokacin. Ta kasa gane wani irin kallo ne wannan yake mata, da yake sa ta ƙara jin kunyarsa. Shi ko bai fasa kallonta ba, Kunyar ta burge sa take ƙara yi. Duk ta takura a wajen, lokaci ɗaya ta ji 'yan nutsuwarta tana neman guduwa ta batta. Yi ƙasa da murya ya ce, "Halisa." Bata yadda ta kalle sa ba, yana magana a hankali ya ce, "Ban taɓa sanin akwai lokacin da zai zo in ji wata daban nake so ba Hadiya ba. Ban taɓa tunanin hakan ba, na kasa jurewa." Shiru Kalisa ta yi, Hassanan ta ƙi yadda su haɗa ido. A hankali ya ce, "Kin yi shiru, housemate." Ta murmushin ƙarfin hali, sai kuma ta fara kama kama ta ce, "To ai ni ban ma san me zan ce ba. Lamarin ya girmama ya fi ƙarfi na. Ban san shawarar da zan baka ba. Lamari ne na ahalinka. Ko kuma kawai kai ta addu'a Allah ya saba maka abin da ya fi alkhairi a gare ka." Ya ce, "Iya abin da zaki ce kenan? Ke da ake neman shawara a wajen ki?" Ta shiru a karo na biyu, sai kuma ta samu kanta da cewa, "To idan za ka yi masa adalci sai ka haɗa su da su biyun, ai ba haramun ba ne." Ba ta san sanda furucin ya fito daga bakinta ba, sai kuma ta ɗaga kai ta kalle sa, ta kallon ta yake yi babu ko kiftawa. Sun koyar da kanta ta da sauri, a hankali ya ce, "Haka yake gani yafi?" A taƙaice ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Amma yake kika kawo shawara." In cewa komai tai tana wasa da gefen gyalanta. Shiru jiya yayi kamar wanda ya faɗa duniyar tunani, bayan wani ɗan lokaci Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa. Suna haɗa ido ta ɗauke nata idan. A hankali ya ce, "Okay, shikenan. Zan yi tunani akan shawarar da kika bani." Kafin ya ƙarasa Kalisa ta ɗauki handbag ɗinta ta ce, "Ina ganin hadiri ne a garin. Kar ruwa ya sauko." Ya ce, "Eh, akwai hadiri. Ni ma na ji alamunsa." Miƙewa ta ba tare ta kalle sa ba, ya ce, "To saurin me yake sai ka ce a ƙafa zaki koma gidan?" Ta ɗan yaƙi ta ce, "Gobe ba akwai jarabawan da za mu yi, kuma ko karatu ban yi ba." Ya ce, "Aiki genius ce." Kalisa dai bata ce komai ba, amma ta ƙi komawa ta zauna. A hankali ya ce, "Kin kawo shawara kuma kina fushi da shawarar take, housemate." Kalisa ta zaro ido tana kallon sa, bata san da ta ce, "Ban gane ba." Murmushi ya miƙe ya ce, "To mu je kan ruwa ya sauko." Sosai ta sha jinin jikinta da furucinsa. Ta kasa motsawa inda take tsaye har ya zo ya wuce ta bayan ya biya kuɗin. Ya dawo kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Mu je mana, housemate. Ko baki koshi ba ne mu ƙara karɓar wani abincin?" Ta wani kalle sa, dariya ya ce, "To mu je in ba dai wani abincin yake son ci ba." Kamar wacce aka zare malaka take biye da shi a baya, tana tafiya a hankali har zuwa gun motarsa. Ko da suka fito an fara yayyafi amma ba da yawa ba. Ya buɗe mata front seat, bayan ta shiga ya kulle motar. Ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Yana fara driving wayarsa ta fara vibrating. Kalisa ta kalli screen ɗin wayar. Hadiya ta gani, ta ɗauke idanta. Ya kai hannu ya silence wayar gaba ɗaya sannan ya kifa ta, inda ma ba zai dinga ganin hasken wayar ba. Ita dai bata sake kallon inda wayar yake ba. Shiru suka yi tafiyar har zuwa apartment ɗinta. Ga yayyafin da ake yi sosai, kowannensa da tunanin da yake yi a ransa. Ita kan gaba ɗaya farin cikin da take cikin mintuna 15 da suka wuce duk ya ɓace, kamar bata yi sa ba. Kawai ta ji zuciyarta ya cunkushe, babu abin da yake mata daɗi a rai. Sai da suka kusa gida ya ɗan kalle ta a hankali ya ce, "Amma idan kun gama exam zaki je Najeriya ko?" Kalisa ta yi shiru. Ita tana da zaɓin cewa za ta je Najeriya ko ba za ta je ba? Abinda ba ita za ta makanta kuɗin jirgi ba? Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Kin yi shiru, housemate." Murmushi dai ta buɗa masa hannu alama ita ma bata sani ba. Ya ce, "Za ki je insha Allah. Ko sati 2 sai ki kafin a resuming summer and final semester ɗinku." A hankali ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Ya kalli agogon hannunsa da yake nuna 8:30. Ya ce, "Idan na yi dropping ɗinki zan je wajen abokina ne da ya shigo garin nan ɗazu. Zai tafi gobe da safe. Ko mu je ki ku gaisa, dama yana so ya ganki." Kalisa ta girgiza masa kai a hankali ta ce, "Ruwa ake yi, kuma ina son zan yi karatu." Shiru ya idansa akan titi, can ya ce, "Okay, shikenan. Maybe wani lokacin sai ku gaisa. Abokina ne sosai, shi ma ɗan Najeriya ne." Kalisa dai bata ce komai ba, duk ta ɗauka ta ganta a apartment ɗinta. Ta je ta sallah ta kwanta, ko za ta samu nutsuwar da ta rasa a zuciyarta da take a cunkushe. Daidai garejin apartment ɗin ta yi parking yana kallon ta ya ce, "Amma cikin ruwan nan zaki fita, Halisa? Kar ruwa ya taɓa kiki mura." Kalisa ta kirkiri murmushi ta ce, "Ai ruwan babu ƙarfi." Ya ce, "Ba ni mukullin, idan na buɗe sai ki sako." Buɗe jakarta ta ciro mukullin ta miƙa masa. Ya amsa yana kallon ta. Sai kuma ya sauke ido ya ce, "Kafin nan ina da ɗan wani abu da zan baki." Ita dai kallonsa kawai take yi, har ya ɗauko wani ɗan ƙaramin akwati can cikin motar. Ya buɗe yana miƙa mata. Kallon zoben da ke cikin akwatin yana ta ƙyalle kawai take, sai kuma ta kalle su daga kallon ta yake. Yi murmushi ya ce, "Haska da wayar ki gani. Yayi miki?" A hankali Kalisa ta ciro wayarta a cikin handbag ɗinta, ta ajiye handbag ɗin nata a gefe. Sannan ta kunna fitila, tana haska siririn diamond ring ɗin da ke ta wani ƙyalle.
Sauki idan da ta marasa me za ta ce. Ya ajiye mata a cikin yadda, sannan ya buɗe motar ya fita cikin ruwan. Da idan ta bisa har ya isa ƙofar apartment ɗin ya buɗe. Jiki a sanye ta ɗauki box ɗin zoben, ta kashe fitilar wayarta, sannan ta buɗe motar ta sauka. Zuwa sannan ruwan ya fara ƙarfi, yana tsaye a bakin ƙofar yana jiranta har ta ƙaraso. Ya miƙa mata makullin apartment ɗin yana kallonta, ya ce, "Sai da safe, Halisa." Hawaye ya gani a idanta. Ta mishi makullin za ta yi magana, ya ɗora ɗan yatsansa akan lips ɗinsa, ya girgiza mata kai. Sannan ya juya ya koma gun motarsa. Ta bisa da kallo tana son ce masa ko zai kwana a apartment ɗin nata, saboda ruwan da ake ya fara ƙarfi. Amma tuni ya buɗe motarsa ya shiga. A hankali ta dinga goge hawayenta, ta shiga falon ta kulle ƙofar ta wuce sama. Gefen gado ta zauna ta kife kanta da fulo, wasu hawaye masu zafi na zuba a idanta. Bata san sanda ta fashe da kuka ba bayan ta tuno maganar da ya mata na Hadiya. Ta fi minti 10 a haka ta ji an danna bel ɗin gidan. Miƙewa zaune ta yi ta kalli wayar da ke hannunta. Dawowa ya kuma yi a cikin ruwan nan? Sai ya sanar tana ta bar handbag ɗinta a cikin motarsa. Ko jaka ya kawo mata. Ta kalli agogon wayarta da ke hannunta, sai kuma ta miƙe ta buɗe ƙofar ɗakin. A hankali ta sako downstairs. Sake danna bel ɗin aka yi a karo na uku. Ta ƙarasa har bakin ƙofar ta buɗe a hankali. Idan sai rage numfashinta bai ɗauke ba bayan ta yi ido huɗu da wanda yake tsaye a bakin ƙofar. Bata gama dawo daga matsanancin shock ɗin da ta shiga ba, kawai ta ga ya shigo falon yana kallanta. Wani ƙara ta yi duk da babu mai jinta saboda ruwan da ake yi. Ya tura ƙofar yana magana a hankali ya ce, "Saurare ni, Kalisa." Bata sake yadda ta haɗa ido da shi ba, tsabar ruɗewa, sai ta nufi kicin maimakon ta gudu sama. Shi dai bi ta da kallo yana tsaye a inda yake. Sai da ta shiga kicin ɗin ta ga babu mukulli a jikin ƙofar. Hannunta na rawa ta shiga call log ɗinta. Tana neman lambar AJ ta yi dialing. Dan ta san tsayawa kiran housemate ɗinta ma zai ɓata mata lokaci. Maybe ma ba lalle ne ya ga kiran ba, balle ya yi picking. Jikinta na rawa ta dinga addu'an Allah sa je ya daga kiran. Rikicewa ta yi ganin sa a kicin ɗin ya biyo ta. Ya ƙarasa haka gaban da ya amshe wayar hannunta. Yana kallon ta ya kashe wayar gaba ɗaya ya ajiye saman cabinet ɗin kicin ɗin. Cikin sanyin murya ya ce, "Saurare ni, Kalisa. Na yi miki alƙawarin ban zo don in cutar da ke ba." Kuka kawai Kalisa take ta rakuɓe a jikin bango har lokacin jikinta na bari tana kallon sa. Gaba ɗaya ya rame kamar ba Abdul ɗin da ta sani ba, sai dogon hancinsa da haske da ya ƙara. Ɗazu tana zaune a department ɗinsu na makaranta, ta ji exactly ƙamshin turaren da yake amfani da shi, wanda hakan sai da ya saka ta tsorata ta rasa nutsuwarta. Hakan yana nufin bibiyar da yake yi kenan ta tsawon wannan lokacin? Ya aka yi san apartment ɗinta? Ta shiga uku, ta lalace. Muryarsa ta ji a hankali ya ce, "Ki haƙuri na shigo miki apartment ba tare da izini ba, Khalisat. Na san ba daidai ba ne. Ba ni da ƙarfin gwiwar tare ki a hanya dan ban san yadda zaki da acting ba a cikin mutane. Bayan da zaɓi ne shi ya saka hakika ganni a nan da wannan daren. Ki haƙuri dan Allah." Siyasan nan Kalisa ta samu ƙwarin gwiwa haɗe rai. Gani yadda ya tausasa murya yana magana a hankali. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Dan Allah ba na son haɗa ka da 'yan sanda, ka fita ka bar min apartment ɗina tun wuri." A mugun tsoracin da take yi masa maganar. Sai ta ya sauke idansa. A hankali ya ce, "Zan fita. Amma kafin nan ina son ki yi haƙuri ba dan ni ba. Kar ki sanar da bodyguards ɗinki na shigo cikin gidanki. Please kar ki gaya musu, Khalisat. Ni ba tashin hankali ba ne ya kawo ni, na yi miki alƙawari. Na san kina da taushin zuciya, Khalisat. Ke mace ce mai raunin zuciya, sannan ke mai yafiya ce. Ba zan yi amfani da kyawawan halayen kin bata miki suna ba, Khalisat. Kawai gaskiya nake so in gaya miki. Ki dubi girman Allah da soyayyar da yake ma ma'aiki. Ki yafe min. Sannan ki tsaya ki saurare ni ko na minti 5 ne." Gaba ɗaya ta cika da mamaki ganin yadda ya duka a gabanta, ya sauke idanuwansa daga kallanta. Cikin muryarsa da bata fitowa sosai ya ce, "Ki duba alkhairi na gare ki, ki saurare ni, ba dan hali na ba, Khalisat. Na roƙe ki dan Allah dan Annabi ki saurare ni. Na miki alƙawarin ba daɗewa zan yi ba, zan fita." Khalisat ta ɗauke idanuwanta daga kallonsa tana jin hawaye na zuba a idanta. Alkhairansa da ya ce ne kawai yake ringing a cikin kanta, amma duk da haka ta dake zuciyarta. Cikin rawar murya ta ce, "Ni dai dan Allah ka rufa min asiri ka fita in kulle apartment ɗina. Ba da lokacin sauraron ka koda na minti 1 wallahi. Ina roƙonka dan Allah ka fita." Kamar zai mata kuka ya ce, "Ba za ki saurare ni ba kenan, Khalisat?" Muryar ta na rawa ta ce, "Na saurare ka akan me? Ba da lokacin sauraron ka. Ka tashi ka fice kafin lokaci ya ƙure maka." Cikin sanyi murya ya ce, "To zan fita. Amma ki haƙuri kake gaya musu na zo. Na zo ne da kyakkyawan manufa gare ki ba da wani abu saɓanin haka ba." Duk da samu ya fita mata a gidan ta ce, "Na ji, ka tashi ka tafi." Miƙewa ya juya ya nufi ƙofar kicin ɗin, ta bisa da kallo hawaye masu zafi na zuba a idanta. Sai kuma ta bi bayansa da sauri don tabbatar da fitan zai yi ko akasin haka. Yana sa takalmansa da ke bakin ƙofar falon, Kalisa ta ƙarasa windo da sauri, ganin haske a labulan falon. Tana dubawa ta ga motar AJ yayi parking a garage ɗin. Ta juya da sauri ta kalli Abdul, zuciyarta na bugawa ta ce, "Kiran da ne ya shiga, kuma gashi ya zo." Abdul ya buɗe labulan daidai AJ ya fito daga motar. Kallon ta Abdul yayi, muraran ta ga tsoro a cikin idanunsa. Ita kanta jikinta rawa yake yi, don ko kaɗan ba ta son ai wani tashin hankali a gabanta. Muryar tana rawa ta ce, "Ni ban san ta inda zaka fita ba. Kawai kawo sama kafin ya shigo." Sun mai nufacin kiftawa da bismillah ta daina hango sa. Ta karasa tsakar falon da sauri, zuciyarta na bugawa. Ta zauna, hawaye na zuba a idanta. Daidai sanda AJ ya buɗe ƙofar falon. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon ta. Ita dai ta ƙi yadda su haɗa ido da shi, wasu hawayen na zuba a idanta. Ya karasa cikin falon, still yana kallon ta ya ce, "Me yasa kika kira layi na?" Kin cewa komai tai tana goge sababbin hawayen da yake saukan mata. Ya haɗe ya ce, "Ke, ba kya jina ne? Me yasa kika kira ni?" Muryar tana rawa ta ce, "Ni ma ban sani ba." Tana faɗin hakan ta fashe da kuka sosai tana kallon sa. Ya cire takalmansa ya ƙara matsuwa kusa da ita. "Ban gane baki sani ba. Me ya faru?" Tana shishsheka kuka ta buɗe masa hannu alamar ita fa bata sani ba. Mun falin ya dinga yi da kallo. Tana jin gabanta yana faɗuwa sosai. Cikin rawar murya ta ce, "Maybe na fara gane gane ne." Sai kuma ta rakuɓe a jikin kujera ta kwantar da kanta tana wani sabon kuka. Shi dai kallon ta kawai yake yi. Can ya zauna akan kujerar da ke kusa da ita ya ce, "Me kika gani?" A hankali ta ce, "Abubuwa da yawa." Ya dinga kallon ta kafin ya ce, "Abubuwa kamar me?" Ta buɗe masa hannu alamar bata sani ba. "Ina wayarki? Sannan me yasa kika kashe bayan kin kira ni?" Ta fara kalle kallon falon a hankali ta ce, "Ni ma ban sani ba ai." Ya ce, "Ina kika ajiye wayar da kika kira ni?" Hanyar kicin ta kalla, ta yi shiru. Ya kalli kicin ɗinsa ne ya miƙe. Ta bisa da kallo, zuciyarta na tsananta bugawa har ya shiga kicin ɗin. Sai gashi ya fito yana riƙe da wayarta da ke a kashe. Tuni ta limshe ido da sauri don kar ma su haɗa ido ya mata wani tambayar. Ya ƙarasa har gabanta. Ita dai idan tana limshe tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Duk waya a gabanta ya kai hannu goshinta ya ji ko ba ta da lafiya ne, amma ya ji lafiyar ta kalau. Temperature ɗinta is normal. Kawai da yanayin yadda take numfashi zaka san a tsorace take. Ta buɗe ido a hankali tana kallon sa, sai kuma murya can ƙasa ta ce, "Bacci nake ji." Ya ce, "Me zai hana ki yin gane gane? Wani kika ba mu contract ɗin ya dinga miki azkar ɗinki ne?" Ta sauke idan ta bata ce komai ba. Miƙewa ya koma kan kujera ya zauna, yana ƙare mu falon kallo. A hankali ta miƙe ta kwanta a saman doguwar kujera ta takure waje ɗaya. Tana jiran ta ga ya tashi ya tafi. Shi dai AJ bai san ma wani tunani zai yi ba. Ta kira sai yana jin kukanta a background. Sannan kafin ya ankara ya ji an kashe wayar gaba ɗaya. Ya yi ƙoƙarin kiran da kuma ya ji a kashe. Tunani ya fara yi ko tana da jinni ne. Alhamdulillah, ta wai tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 47. Na gode da kasancewa ku a tashar.